Jama'a, za ku tuna wasu sunaye da matar marigayi Janar Rabe ta lissafo akan cewa idan aka saki wa'annan 'yan ta'addan da shanunsu, to su ma za su saki Janar Rabe marigayi. So 'yan Najeriya sun ce suna ƙishin ruwa, wa'annan sunayen da ta lissafo, so a gaggawa ɗauko su a ɗaure su a jikin duro, a ɗiɗɗirka musu bindiga domin su ma su ɗanɗana su ji irin zafin da iyalan Janar Rabe suka ji. So wannan kira ne ga 'yan Najeriya, suke kira ga shugaban sojoji, shugaban 'yan sanda da kuma shugaban DSS na Najeriya gaba ɗaya. Wannan saƙo ne daga 'yan Najeriya, suka ce me ake jira da wa'annan 'yan ta'addan da aka lissafo sunayensu akan cewa idan aka saki wa'annan 'yan ta'addan, tunda an kama wani yana Kano, an kama wani wane, za ku ji daga bakinta. Bar
Shugabancin jihar mu ta Katsina, muna roƙon ku arziki ku taimaka mamu, ku sa hannu a biya wannan buƙata saboda mu ma mu samu biyan buƙata su sake mu.
Wannan bayan Allah.
Waɗannan bayan Allah, yara guda uku, a taimaka. An kama guda biyu a Jikamshi, guda ɗayan kuma shi an kama shi daban a ƙasar Kano. To muna fatan shugabannin da ya shafi wannan a hannunsu Su taimaka su sako yaran nan, sai kuma dabbobinsu da aka su ma kama masu, suna roƙon arziki don Allah a dawo masu da su.
Dabbobin ma duk Jikamshi.
In aka dawo masu da su kuma za a zo a zanna a samu sulhu, saboda ana son a zanna yankin ya samu zaman lafiya.
Ita amfanin gwamnati shine ta tabbatar da tsaro a ainihin ƙasa. So ina ganin ya kamata a ba su haɗin kai.
A kwanakin baya ai an zauna.
Yawa, a ba su haɗin kai.
Lafiya ko ina a shiga inda
Haɗin kai fisbillahi.
Ba cin amana.
Na fisbillahi, ba tare da yaudara ba, a zanna da su a ainihin kawo maslaha kuma su Allah ubin Allah kai mace sulhu khairan, sulhu khairan ne, alheri ne.
To kun dai ji wannan bayani ne daga bakin matarsa, take cewa a saki wa'annan bayan Allah, idan aka sake su da shanunsu su ma za a sake su. Shi kan shi za ku ji kafin Allah subhanahu wataala ya ɗauki rayuwar shi ga bayanin da yayi. So alhamdulillah, so wannan ya rage naku shugabannin tsaro, wannan aikin ku ne ba aikin mu ba ne ba. Sannan a ƙarshe ga dama ta zo da mutum zai samu jarin ₦800,000 har zuwa ₦3 miliyan kyauta online da wayarka ba tare da ka sa ko sisi ba. Me ake buƙata ka yi? Abin da ake buƙata ka yi, liking kawai ake buƙata ka yi so ɗaya a rana, kamar yadda kake liking na Facebook da TikTok. So ɗaya za ka yi. So me za ka yi farko? Da farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi downloading din wannan application din mai suna Berry Chat. Berry Chat, kamar yadda kaga WhatsApp ana yin chatting, to shi ma haka ake yin chatting. Kuma ba a sa ko sisi. Liking din wannan, kun ga wannan bishan, ita kaɗai kawai za ka yi liking sau ɗaya, sai kuma gobe. Kun gane? So ga yanda abin yake. Farko zan ta muku lambobi. Farko idan kai download din shi wannan application din, zai nuna maka cewa wani rubuce-rubuce, lamba 1 kenan, screenshot, zai nuna maka okay, to ka danna wannan okay din. Bayan ka danna okay, sai lamba 2 kuma zai nuna maka allow, sai ka ce yes, allow. Sannan number 3 zai ce ka sa email ɗinka, sai ka ce yes, sai ka sa. Number 4 zai ce ka ƙara sa email ɗinka, ka confirm cewa email ɗinka ne, eh, daidai ne, sai ka sa shi. Bayan ka sa shi, sai number 5 za a ce agree, sai ka ce yes, agree. Sai number 6 za su ce maka, lamba 6 za su ce ka rubuta sunanka, sai ka rubuta asalin sunanka da ke cikin ID card. Sai number 7 za su ce maka ka yi creating username, user ID. So your ID sunan banza kenan, kamar a ce username sunan banza, kamar sunanka Jamilu ne, ila na ce maka J-boy, to sai ka rubuta J-boy, J-boy 1. Idan ka sa sunan bai ba, to wani ya riga ka wannan sunan, ka gane? So daga wannan sai me za ka yi? Sannan za su ce maka waye kai, za su a sama za ka an sa maka agree, sai ka ce all agree, a ƙasa ma ka rubuta agree. Sai na ƙarshe za su ce maka waye gayyace ka, ka sa suna na Cizo 12, C ɗin farko babba. Amma fa ka ku sani, idan ka san cewa ba za ka ringa mining kullum kullum ba, kar ka sa sunana, ka nemi sunan wani ka sa, domin kar ka zo ka sa a kulle min account ɗina. Yawwa, so wannan abin shine kawai abin da za ka yi. Sai wannan wadan akwatin, kun ga wani box, so lucky box ne, in ka danna shi ka buɗe ana samun berry shi ma. Sai shikenan abin da za ka yi. Wannan bishiyar ita za ka zo ka danna sau ɗaya. In ka danna ka ƙara dannawa, zai nuna maka berry, ka taɓa berry, shikenan. Sai kuma gobe kamar yanzu zaka zo ka danna. Jama'a, ku yi share din wannan bidiyon domin ƴan uwa su samu kuɗi, domin kuɗi wahala yake. Ga dama ta zo, kana sa data kana ƙare a banza, kana zuwa Facebook da TikTok ka je ka tawo mutane liking ba tare da zaka samu ko sisi ba. To ga dama ta zo da zaka danna mining ka samu coins. Coins ne zaka tara, kuma zan nuna maka yadda in ka tara coins ɗin nan yadda zaka mai da wannan coins din zuwa dala, daga dala mai da nuna maka yadda zaka mai da shi zuwa kuɗin ƙasar ka. Jama'a, ku yi share din wannan bidiyon domin ƴan uwa su gani su amfana. Yana da matuƙar amfani wannan bidiyon. Sai an.